Shin wai har da gaske ne Tchiani yana ƙoƙarin ya ɗarma tazarar wandon shi ya zan namiji da kan shi ta hanyar taɓawa wurin da ba a taɓawa? Yau kusan shekara 2 da Tchiani ya soma yin makamancin abin nan da ya ce ya taɓa yi farkon faruwar al'amarin 26 ga watan Yuli, shine ya mari aljani ba ɗaya ba. To ku yanzu bisa ga dukkan alamu, a cewar wasu majiyoyi na kusa da tsaro, Tchianin yana son ya ƙara yin wani mari, amma ga karanga a cikin ƙungiya ta CNSP. Ko baya ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka waɗanda suka nuna ɓacin ransu a cibiyoyin tsaro daban-daban na ƙasarmu wajejen Termit lokacin da suka yi garkuwa da waɗanda an mayyansu, da kuma abin da ya ta faruwa a cibiyoyin tsaro daban-daban na jihar Tawa da kuma a cikin jihar Tillabéri, musamman ma wajen Filinge. Idan ba ku manta ba, jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka sun taɓa zubda ma wani shugabansu matafana, suka karya mai gadon baya. So yanzu da ɗaiɗai da ɗaiɗai Tchiani ya sa an fara tattaro su, musamman ma waɗanda ke can Termit. Zancen nan da ake, suna nan a babban birnin Yamai a cibiyar bincike ta gendarmerie da ba ta da nisa da da shugaban ƙasar mu ta Nijar. Wannan somin taɓi ne da ɗaiɗai da ɗaiɗai Tchiani za ya yi ta bin sakun jami'an tsaro FDS waɗanda yake ganin alamun za su nuna mashi taurin kai, kwatankwacin abin da mai gidan shi Assimi Goïta ya yi ta aikatawa cikin makwabciyar ƙasarmu ta Mali. Tchiani ya ci nasara ko kuma a'a su za su yi nasara a kan shi? Domin dai faɗa da aljani ba kyawu, saboda shi ke ganin ka baka ganin shi. Tchiani ho bai tsaya daga nan ba. Akwai wasu daga cikin mayya-mayya gasum-gasum da har ma ɗaya daga cikinsu ya baƙunci wajen Bala Arabe, amma ho ba cikin yanayi irin na abokantaka ba, cewa da gwamnan jihar Yamai da ake yi mataken Balaket. Idan ba ku manta ba, shi ne fa wanda 'yan Transition Réussie masu goyon bayan Muhammadu Isu suka taɓa hitowa suna zagin shi lokacin da ya yi wasu kalmomin cewa kayi mun gani ka ɓata, kuma ba za mu sake yarda ka dawo ba. Har ila yau, idan ba a manta ba, shi Blaket dai shi ne wanda ya yi maganganu waɗanda a iya kwatanta su da zage-zage zuwa ga 'yan siyasa gaba ɗaya baki ɗayansu ranar da aka yi taron cin amanar ƙasa, ranar da aka liƙa ma Tchiani galolin kumiya. Har ila yau akwai wasu daga cikin janarori a cikin ita dai jam'iyyar siyasa ta CNSP tarayya da aka ce Tchiani su ma yana son ya yi musu haɗiya irin ta babban loma. Shin har ina Tchiani za ya tsayawa a game da waɗannan matakai da yake nan yana ɗauka? Shin janarorin ne kaɗai ko kuma a'a har da mai gidan shi wanda ya tura shi ya aiwatar da wannan aiki, tunda mutane suna cewa yanzu ya ji daɗin iko? Abin da ya kai mu ga zurfafa bincike a game da wannan lamari, na faɗi na ƙara, al'amarin da ya faru cikin maƙwabciyar ƙasarmu ta Mali ya zame ma kowa izina gami da babban darasi, musamman ma kai ina waɗan mutanen Tukunus. To in baka sani baka sani, wannan duk dabaru da suke maka ana kawo maka nesa kusa. Da can farkon kwari sun kwatanta maka cewa suna da aljannai waɗanda za su kare Nijar. Aka ce maka hattara, duk da yake abu ne wanda kai kayi imani da shi. Hakanan ba cikin son ranku ba kuka ce ma mutane a zanƙe alƙunutu, waɗanda ke ga cutar Nijar Allah ya bayyana su ga hili. Ba mu san me kuka gani, me abba ku gani ba, abin da ba ku yi zato balantana tsammani.
Shi ne kuke gani yana ta faruwa a cikinku, kuka ɗauko da wata sabuwar dabara, kuka ce ma mutane a kan laya. Muka ce muku nan ma a yi hattara. In kun iya manipulan mutane, to Allah ba mutum ba ne, ballantana a yi manipulan shi, kuma ba a wargi da Alƙur'ani mai tsarki, kalma ce ta lillahi wahidul ƙaharu, saboda babu ƙarya a ciki. Yanzu ba mu san me kuka ji me kuka gani ba, sai muka gani kuma kun sake fito da wata sabuwar magana. Kuka ce wai mutane a yi azumi ranar Litinin 4 ga watan Mayun da ke shirin kamawa. Allah ya kawo sauƙi cikin ƙasarmu ta Nijar. Shin Cani kamance da cin amana kai yi? Yarda da kai ne zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi da ka aiwatar da wannan aiki? To kamata dina ta dano. In baka sani baka sani Cani, duk abin da ka yi sai an maka shi. Kai ma waɗannan da ka yarda da su, ka amince musu, ka lamunce musu, kuna dariya kuna taɓawa kowace sahiya gami da marece, to sun yi cinikin ka san amsha kuɗi. Amma su ba ni zana sunayensu. Akwai wata kalma da Zabarmanci da ake ce ma gwangwarmandi, a turshe mutum. Kaga Salihu Modi, kaga mai alo-alo wanda kuka taɓa sa a matsayin kakakinku, ka zo da kai da su ku zamna wuri ɗaya, ka kira Abu Taka da Mamman Sani Kiyau, a yi abin da ake ce ma gwangwarmandi. Shin menene suke nan suna kitsawa daga ƙasa kwas-kwas? Mi ka ji ana kwaɗi dangane da iftila'in da ya kwaɗa ma ministan ƙasa, ministan tsaron ƙasarsu ta Mali da shi da iyalin shi? To in an yi gwangwarmandi sai ka hito ka bai wa 'yan ƙasa amsar ka. Amma yanzu mun tsaishe ka nan. Bokaye amfani ne suke nan suna yi da kai su amshi 'yan kuɗinsu. Inda sun iya wani abu, nawa daga cikin bokayen da ka dogara da su mutuwa ta zo ta yi musu kwaba ɗaya, ba su ga lokacin mutuwar ba. Zaluncin da kai yi Cani, da kai da Muhammadu Isu, in ba shi ba kuka walwale, babu yadda za a yi bukatu su biya. Mutumin da kuka yi ma sheri, kuka yi ma ƙarya, kuka yi ma tuggu da zalunci, kuka nemi daidaitawa da shi salim alim domin ci gaban ƙasar mu ta Nijar. To duk abin da kuke so ku yi, babu yadda za a yi a samu biyan buƙata sai kun daina cin amanar jama'a. Akwai saƙo daga barikokin sojoji daban-daban na ƙasarmu da su zofisiye da omderan suka ce a gaya muku, mai zurhin ido tun daga nesa yake so kuka. Dalar su 80-80 da ake ci gaba da yashewa ba su yahe ba. Duk wannan bai isa ba, sai kun ci gaba da zalunta su ta hanyar canye kuɗaɗen marayu. Akan maganar alimentation ana yin kashe maraba tsakanin kwamzon da wani 'yan masu jeran alimentation ta su sojojin da wani kwantabul. Wannan sace-sacen da kuke nan kuna yi, sun ce a gaya muku ku daina su, al'amarin ya ishe su, ya ishi ransu. In aka kawo mai na jami'an tsaro FDS, sai ku kwashi abin da kuka kwasa, sai a ce ma mai station ya aje saura ya saida shi, in an kammala ya ba ku kuɗinku. Sun ce nan ma a gaya muku ku daina. A'a, ku ba abin da ya sha muku kai sai sace dukiyar al'umma. Ƙasa tana nan tana ta gayyara tana ƙarawa. 'Yan ta'adda ku ke taimaka musu saboda kun hance kalar da tsari da kima da martaba irin ta aikin soji, kun lalata tsarin zamantakewa.